Jama'a, barkamu da warhaka. Ina kowa fatan alkhairi. Abubuwa suna ta faruwa a cikin ƙasar nan, na ce ni ma bari in faɗi albarkacin bakina, dan faɗi tsokaci akan gashi dai muna ji muna gani, musamman a kudancin ƙasar nan, yadda mutane suka fito suka yi zanga-zanga ta lumana akan abin da yake damunsu. Kuma cikin ƙanƙanin lokaci gwamnati a ta yi resolving issue ɗin. So me zai hana mu ma a nan arewacin Najeriya? Mun san matsalolinmu suna da dama, amma akwai abin da ya ci mana tuwo a ƙwarya, musamman harkar insecurity. Na san wasu za su yi ta cewa ai mu ne muka ba da gudunmawa a ɓangaren waƙoƙi ta hannun harkar gwamnati, me isa yanzu kuma muka ƙi fitowa mai magana? So kamar yadda kowa ya sani, dukanmu mun yi wa wannan gwamnatin kyakkyawan zato, da mu da ku, kowa mun yi tunanin wannan gwamnati ta za ta kai mu gaci. Ba don kuɗi muka yi ta ba, da inda don kuɗi muka yi so mu yi ba mu yi wannan gwamnati ba. Akwai inda aka gayyace mu da yawa, za a ba mu dala, za a ba mu kuɗi, muka ƙi, muka ce mu wannan jam'iyya, mu kuma wannan shugaban ƙasar shi za mu yi, saboda muna da kyakkyawan zato a kansa, muna da yaƙinin cewa zai kawo sauyi da canji kamar yadda ya alƙawaranta. So abubuwa sun faru, ko kuma in ce suna ta faruwa, musamman a arewacin Najeriya. So ina kira ga mutanenmu, musamman mawaƙa, 'yan fim, celebrities, bloggers da dai sauransu, masu faɗa aji, masu ruwa da tsaki. Kamar yadda yawancin suka fito, mu ma mu fito mu yi magana. Mu zama muryar mutanenmu, musamman al'ummarmu da suke Katsina, mutanenmu da suke Zamfara da sauransu, waɗanda ake kakkashewa. Abin tausayi, wasu sun yi gudun hijira sun bar gidajensu. Na ji labarin wata mata da ta ce dusa suke ci, dusan ma an hana su ci, manoma ba dama su yi noma. Abubuwa dai na tashin hankali da suke faruwa a arewacin Najeriya. So in ba mu magana ba yanzu, sai yaushe za mu yi magana? Dole mutane su yi judging ɗinmu, su yi ƙorafi a kanmu, sakamakon mun yi shiru, mun ƙi cewa komai. So ina kira ga duk 'yan uwana cewa mu fito mu ba da gudunmawa, tunda mun lura cewa gwamnatin nan, in dai har za a iya magana EndSARS cikin kwanaki 3 a ending issue ɗin, why not mu ma mu fito mu yi magana akan, in ma ya kama mai zanga-zanga ta lumana ne, mu fita ne. In dai an ji su, mu ma za a ji mu. Duk da dai wancan abu ne duka na Najeriya, amma mu wannan ya fi ci mana tuwo a ƙwarya. Mutane nawa aka kashe yanzu? Mutane nawa aka kidnapping? Kaga mutum gidansu suna fama da abincin da za su ci, an kama mutum a yi kidnapping ɗin shi, an ce a kawo miliyan 200. Ya ilahi alami na, ya mutane za su ji da wannan tashin hankali? So it's high time da ya kamata mu fito, ya zama mu ne muryar talaka, ya zama mu ne muryar al'ummar mu. Mu san tsarika, mu san shirye-shirye da za mu yi a kan mu zamanto cewa muna wakiltar jama'anmu. Saboda haka wannan haƙƙi ne, ko in ce abu ne da ya rataya a wuyanmu na mu fito mu magana. Ina kira ga kowane wanda na ambato ɗin nan yake da dama, ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, ka a zauna a yi shiru. Bari mu ci gaba a haka ba. Dole sai mun kai ƙorafin mutanenmu, dole sai mun yi kai wa gwamnati kukanmu domin ta share wa mutane hawayensu. Allah ya sa a ji mu, kuma muna nan muna shirye-shirye ta yadda za mu ɓullo al'amarin, insha Allah. Muna fatan kuma kowa zai ba mu goyon baya. In muka ce ga tsarukan da muka fito da su za a bi, da shawarwarinku, insha Allah za mu kai gaci.